Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna marhaban da sake saduwa da juna a wani sabon shirin na Tambaya Mabuɗin Ilimi da ke amsa tambayoyinku na fatawa a ɓangarori daban-daban na addinin Musulunci, da ake sauraron amsoshin tambayoyin daga bakin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Akarmakallah, da farko muna marhabantar ka da kuma yi maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah a wannan zaman malam zai fi mai da hankali wajen yi mana bayani akan abubuwan da suke warware azumi idan an aikata su, tare da fatan za a biyo mu. Akram kallah, bismillah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ya aiko shi rahama ga talikai, da iyalan gidansa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Wannan shiri namu a wannan lokaci za mu bayani akan abubuwan da suke warware azumi, ko suke ɓata azumi, ko suke karya azumi, duka ɗaya ne. Waɗannan abubuwa malamai sun lissafa su sun kai guda takwas. Kowane ɗaya daga ciki in ya faru ta fuskar da shari'a ta yi bayani, to azumin mutum ya ɓaci. Na farko shine cin abinci, na biyu shine shan ruwa. Duk wani abin da ake ci da duk wani abin da ake sha, to cinsa da shansa yana karya azumi. To amma duk da haka malamai sun yi bayani cewa ci da sha kashi huɗu ne, kowane kashi kuma akwai hukuncinsa. Akwai ci da sha da gangan, akwai ci da sha da mantuwa, akwai ci da sha da kuskure, akwai ci da sha da jahilci. Sukan ma ƙara na biyar, akwai a yi maka dole ko a yi maka tilas ko a matsa ma ko a takura ma ko a yi maka barazana, dole ka ci ka sha, in ba haka ba za a yi maka wani abu wanda zai iya salwantar da rayuwarka ko ya nakasta ka. Wannan su ne kashi biyar na ci da sha. To kowanne akwai hukuncinsa. Idan mutum ya ci abinci da gangan ko ya sha ruwa da gangan, to wannan azuminsa ya lalace, sannan ya saɓi Allah babban saɓo, wanda ba abin da zai kankare masa wannan abin da ya yi in ba tuba da neman gafarar Allah ba, da kuma yin kafara a mazhabanmu ta Malik. Ya tuba, ya yi kafara kuma ya ranko, abu uku zai yi. Ya tuba saboda ya aikata laifi, ya yi kafara shine azumi 60 ko ya ce da miskini 60 ko kuma ya ‘yanta baiwa. Sannan ya rama wannan azumin ƙwaya ɗaya. Ita kafara guda 60 da ake cewa a yi, ba tana nufin azumi ɗayan nan kuma an rama shi ba ne, a'a, kafara ne ta wannan laifin, na horon wannan abin da ya sannan kuma zai rama azumin guda ɗaya.
Na horon wannan
Kaga ramuwa, kafara, tuba. To ita kafara nan ta azumi 60 ta zo ne akan wanda ya yi jima'i da gangan, asalinta. To amma malamai suka ce to wanda ya yi jima'i da gangan an sa shi ya yi kafara. To wanda ya sha ruwa da gangan ma ya ci da gangan hukuncinsu ɗaya. Domin wanda ya jima'i da gangan ɗin shine ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a samu wanda ya sha ruwa da gangan ya zo gaban Annabi ba. Ba a samu wanda ya ci abinci da gangan ya zo gaban Annabi ba. Da haka sai zama ba a samu hukuncin kai tsaye na ci da gangan da sha da gangan ba.
An gina shi ne akan wancan kenan.
Yawwa, amma an samu wanda ya sadu da matarsa da gangan ana azumi. Sai manzo Allah ya ce masa yi wannan. To sai malamai suka ɗauki hukuncin gangancin domin ci da sha da jima'i su suke warware azumi. To tunda an samu ɗaya daga cikin ukun nan an ce a yi masa kafara da azumi 60, to sai malamai suka ce waɗannan biyun ma abokan rakiya ne. Saboda haka suka yi hukunci akan wannan. Wasu malaman kuma suka makale cewa a'a, mu iya na jima'i na ka samu, da haka iya hukuncin jima'i za mu aje kafara. Shi ko wannan sai dai a yi ta tuba. To wannan kuma dai su ma ba dalili ne suke da shi ba, face kawai ba a samu wanda ya sha da gangan ko ya ci da gangan ya zo gaban Annabi an ga irin hukuncin da ya masa ba. Da haka abin sai ya zama kiyasi ne na Wanda ya karya azuminsa ta hanyar jima'i, wanda shine mazhaban mu ta Malik. To wanda kuma ya sha da mantuwa ko ya ci da mantuwa, to nan akwai hukunci guda biyu. Akwai malaman da suke ga in Ramadan ne ya rama ɗaya, an masa afuwa tun da bisa mantuwa ne. Wasu malaman kuma suka ce a'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu. Wanda ya manta yana azumi, ya manta alhalin yana azumi ya ci ko ya sha, to ya cika azuminsa. Sai aka ce fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu, Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi. Saboda haka ba shi ne ya ci ko ya sha ba, domin ya riga ya manta. Zaka Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi, don haka azuminsa yana nan. To wannan hadisi a wajen Imam Malik sai ya ɗauke shi akan kamar nafila, yana ga farilla yayi ƙarfi. So da haka sai ya tsaye da shi a nafila. Amma Imam Shafi'i ya ce tunda Annabi bai ware nafila ko farilla ba, to a bar shi akan biyun. Don aka ce azumi aka yi shiru, ai na farillan ne yake fara faɗo mana a rai kafin a zo na nafila. Kuma dai karya azumi a farilla da nafila ai duk abu ɗaya ne, abin da ya karya nafila shi yake karya farilla, abin da ya karya farilla shi yake karya nafila. Bambancin su kawai wannan wajibi ne kayi, wannan kuma an so kayi ka samu lada. To saboda haka ya bar wannan hadisi a babinsa wanda Imam Bukhari ne ya ruwaito shi mai lamba ta 1923, Imam Muslim mai lamba ta 1155. Shi wannan hadisi ɗin da ya ce wanda ya manta alhalin yana azumi ya ci ko ya sha, ya cika azuminsa, Allah ne ya ci da shi ya shayar da shi. Wata ran kaga akan samu wannan, musamman a farko farkon azumi an fi samun wannan.
Inda ba a saba ba.
Eh, ba a riga an saba ba. Sai mutum ya ci ko ya sha sai ya tuno yana azumi. Wani ma kaga yace shi ai abin da ya ci mai buƙatar ruwa ne, inda Allah ya taimake shi sai da ya sha ruwan sa ne ya tuno. To kaga mutum ya ci abin da yake buƙatar ruwa da gaggawa, sai da ya gama cin ya tuno yana azumi, kuma kaga ba zai sha ruwan mutum da ya tuno. To kuma kaga wataƙila wannan azumin nasu zai zama cin ya zame masa wahala. Don wataƙila ma a ce ya karya in ya zama zai halaka ko zai cuti mai yawa.
Haka ne.
To wannan shine abu biyu daga cikin takwas ɗin da muka ce suna karya azumi. Kaga mun ji daga cikin takwas da suke karya azumi, mun ji guda biyu, kuma guda biyu mun kasa shi biyar. Mun ji ci da mantuwa, mun ji ci da ganganci. To ci bisa kuskure ya yake faruwa shi kuma? Ci da kuskure, kuskuren alfijir ne ko kuskuren faɗuwar rana. Mutum ya ga duhu sai ya ɗauka cewa ko alfijir bai keto ba, ashe hadari ne ya rufe garin, kawai sai ya ci abinci, sai ta bayyana ai gari ma ya waye. Ko kuma hadari ya zo, ya ɗauka rana ta faɗi, sai da ya ci sai rana ta fito gwal, ashe rana ba ta faɗi ba. Kaga an yi kuskuren ci da kuskuren sha. To a nan ma malamai da yawa sun tafi akan cewa azumin sa yana nan, dan aya ta haɗa abu biyun ne, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Allah ka yi mana afuwa idan muka yi mantuwa ko muka yi kuskure. Haka kaga mai kuskure da mai mantuwa an yafe musu anan. To da haka aka ce shi ma an yafe masa, duk da akwai malaman da suke gasa rama ɗaya amma dai an yafe masa. Kaga an samu uku kenan.
Uku kenan.
Na huɗu, wanda wani ya takura shi sai ya ci ko ya sha. Misali, wani ya zo da makami ya ritsa wani, ya ce in baka karya azumi ba zan lahanta ka ko in kashe ka. Kuma ya tabbatar wannan da gaske yake, sai ya ce to me kake so a yi? Ya ce abinci ne gashi nan zauna ka ci, ga ruwa nan ɗauki ka sha. Ya ɗauka ya ci abincin ya sha ruwan, ya ce shikenan, ya ce shikenan, ya tafi. To azumin sa yana nan. Domin wannan cin da ya da sha ba akan ikonsa da niyyarsa ya ba. Kuma Allah ta'ala ya ce man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha. Sai wanda aka masa tilas. Kaga shi ya shiga cikin waɗanda aka yi musu tilas, ba da daɗin ransu suka yi wannan abun ba. Don haka laysa alaikum junahum fi ma akhata'tum bihi. Abin da kuka kuskure babu laifi in ji Allah. Walakin ma ta'ammadat qulubukum, sai abin da zuciyarku ta ganganta shi aka yi da gangan, shine Allah baya yafewa.
Haka.
To amma abin da aka yi da kuskure ko da mantuwa, wannan an yafe wa mutum, wa mastukrihu alaihi, da abin da aka maka tilas kai shi ba da ikonka ba. To na biyar shine wanda ya ci da jahilci ya ci ko ya sha. Me ake nufi da jahilci anan? Shi wataƙila bai san cewa In ana azumi ba a cin abinci ba, irin watakila sabon musulunta ne, ba a game masa ba, aka ce ɗau azumi, to sai ya jahilci ashe ba a ci sai ya ci, ko ya jahilci ba a sha sai ya sha. To wannan shi jahilcin tun da farko ne, ba waƙin neman ilimi ba, yanzu ya musulunta yana kan hanyar neman ilimin. To anan malamai suka ce azumin sa yana nan. Wasu kuma suka ce a ya rama guda ɗaya, ba za dai a ce ya ganganci ba tunda bai san hukuncin abin ba. Amma inda mutum sakaci yayi ya ƙi ya nemi ilimi, inda jahilci yake illa kenan. Mutum bai sani ba, bai san bai sani ba, balle ya nemi sani, kaga dole yayi da na sani.
Haka ne.
To saboda haka mutumin da ga ilimi ya ƙi ya je nema, to shi wannan ba a bashi uzuri na jahilci, domin jahilcin na ganganci ne. Tunda Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Allah ya kasa duniya biyu, waɗanda suka sani da waɗanda ba su sani ba. Da ya kasa duniya biyu, wasu sun sani wasu ba sani ba, sai ya wajabta wa kowa wani aiki. Ya wajabta wa waɗanda suka sani su koyar da waɗanda ba su sani ba. Kuma ya wajabta wa waɗanda ba sani ba su tambayi waɗanda suka sani. Kaga wajibin wanda bai sani ba tambaya, wajibin wanda ya sani koyarwa, wajibin wanda bai sani ba koyo. To in dai ana koyo ana koyarwa, to za a zauna lafiya.
Haka.
In malamai suka daina koyarwa ko jahilai suka daina koya, to anan rigima take. Ka samu kanka kana da ilimi amma ba mai maka tambaya, ko kuma kai kana da jahilci baka tambayan malamai, to anan rigima take.
Haka.
In dai za a dinga karatu ana karantarwa, to za a samu zaman lafiya.
Insha Allah.
Domin za a samu hukunce-hukunce da dama da yawa na waɗanda ya kamata a yi ko a sha ko a bari. To wannan shine magana dangane ga waɗannan abubuwa guda biyu. Na uku, ganganta amai. Amai yana da dalilan yinsa guda huɗu. Akwai amai da abin da yake jawo shi shine kallon wani abu na ƙazanta.
Na'am.
Misali mutum ya ga tulun turoso ko ya ga wani datti ko ta kwamɓalalliyar majina ko wani gyambo ko wani kaza, sai tayar da hankali ya amai. To amma ya san cewa zai ga wannan abin, ya je ya gani, ya amai, to kaga ya ƙaƙaro amai. Sannan na biyu, akwai shaƙar wani abu wanda in mutum ya shaƙa yana amai, to bai kamata ya je shaƙi wannan abun ba. Sannan na uku, akwai wanda in ya ji wani abu, wato ana bayanin wani abu na ƙazanta ko wani abu na wani labari, Ana bayyana shi.
ana bayyana shi.
Saboda haka in ya ji wannan abin sai ya yi amai. To bai kamata ya je inda zai ji wannan abin har ya kai shi ga yin amai ba. Sannan akwai wani abu da yanayi ne, mutum in ya shiga irin wannan yanayin sai ya amai. To bai kamata ya shiga wannan yanayin ba. Kamar misali mutum ya sa hannunsa a baki, ya san kuma in ya sa a baki aman zai zo, sai sa hannunsa a baki yayi. Ko ya san in ya shaƙe maƙogwaransa zai amai, ko in ya taɓa wani guri a cikin wuyansa zai amai, haka al'adarsa take, sai kuma ya yi ɗin da gangan, to a nan azumi ya kare.
Na'am.
Kaga kenan shi ma amai iri biyu ne, akwai amai na ganganci, akwai kuma amai da yake zuwa haka akan kansa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a wannan hadisi cewa wanda amai ya zo masa, man zara'a hulqai'u falaisa alaihi qada. Aman ne ya fito da kansa, to wannan babu ramuwa akan mutum. Amma wanda wa manistaqa, wanda ya nemi aman ya fito, su ne ta hanyoyin da muka faɗa, amdan da gangan, fal ya qadi, wannan Annabi ya ce sai ya rama.
Na'am.
Ɗaya kawai zai rama anan, ba kamar kafara bane.
Ba kafara.
Yawa, wannan ɗayan kaga in ka kula amai fitowa ne, ba shiga bane. Amma idan amai, malamai sun kasa aman cewa ma aman akwai wanda ya riga ya juye ya zama kamar bayan gida, ya fara wari, ya fara bashi, ya fara ɗoyi. Akwai kuma sabon amai. Suka ce duk ɗaya ne, in dai mutum da gangan ya yi amai, to azuminsa ya karye, sai ya rama.
Na'am.
In ku aman ne ya taho ya rinjaye shi ya fito, to wannan babu laifi.
Haka ne.
Wannan shine abu na uku daga cikin abubuwan da suke karya azumi.
Na'am.
Abu na huɗu da na biyar shine zuwan jinin al'ada da jinin nifasi, wato jinin biki. Idan mace tana tsakar azumi sai ta duba ta ga jini ya zo, kamar da muka yi bayani a baya, na al'ada ko na nifasi, to wannan alama ce na cewa azuminta ya karye. Domin mun ce dole ne mace ta dinga duba al'adarta kafin alfijir ya keto.
Na'am.
Domin wannan ne zai nuna mata in jini ya ɗauke, kaga kenan za ta yi azumin wannan rana. In bai ɗauke ba kuma, kaga ba za ta ɗauki niyya ba.
Haka ne.
Saboda haka da wajen kwanciya Da kuma wajen kafin alfijir da keto lokacin sahur, ana ya kamata mace ta dinga duba yanayin ɗaukewar jininta. In ya ɗauke shi kenan da azumi, in bai ɗauke ba shi kenan. Ko kuma tana azumi jini ya zo, to kaga azumin wannan rana ya tashi daga aiki. Ko da kuwa saura minti 1 ya rage rana ta faɗi, jini ya zo, to azumin wannan rana ya tafi babu shi, sai an rama shi. Haka nan haihuwa, jinin haihuwa ya zo wa mace, to shi ma hukuncinsu ɗaya da jinin al'ada, ko zuwan ko ɗaukewar. Saboda haka kowanne mace take ciki ba za ta yi azumi ba, kuma za ta rama adadin azumin da ta sha saboda larurar wannan jinin. To wasu mata sukan yi tambaya su ce, to malam, ina iya shan wani abu da zai ɗauke min jinin al'ada domin na samu damar yin azumi? Ko in sha wani abu da zai ɗauke min jinin al'ada don na samu damar yin aikin haji? Sai mu ce, eh, kina iya yi, amma da sharaɗi guda biyu. Na farko, ya zama ba zai cutar da ke ba. Domin watan in jinin ya ɗauke a lokacin kuma in ya tashi zuwa sai ya rikici. To kaga wannan akwai matsala. Sannan ba zai cutar da mijinki ba. Da wani abin zai cutar da mijin, wani abin kuma zai cutar da matar. To ya zama ma babu cutarwa ta ɓangarori guda biyu. Sannan ma me dalilin sai kin sha wani abu? Tunda dai an ce in ma kin sha azumin ba laifi kikai ba. Kuma in Ramadana ya wuce zaki rama, ai sauƙi ma aka yi miki. In Ramadana ya wuce zaki rama ko a jere ko a rarrabe. Gashi na Aisha ta hutar da mata, take ba da labari cewa nakan sha azumin Ramadana, amma bana samun daman biyawa bayan Ramadanan saboda hidima da nake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama har sai Sha'abana ya kewayo, ma'ana sai bayan wata 11 sannan Ana dab da fara wani sannan take samun dama ta biya rankon Ramadanan da ya wuce.
Ana dab da fara wani.
Duk da malamai sun ce a gaggauta a biya ɗin shi yafi. To amma dai wannan sauƙi ne aka wa mata, wanda kaga bai kamata su dinga wahalar da kansu wajen shaye-shayen da zai zo ya rikita musu al'ada ko ya haifar da wata matsala da mijinta zai gama cewa ta canza da wani yanayi ba. Sannan na shida, ganganta fitar da mani. Menene ganganta fitar da mani? Wato duk wata hanya da mutum zai kamar istimna'i da maza suke yi ko mata. Mutum ya amfani da hannunsa ko ya amfani da wani abu ya dinga mulmula gabansa har mani ya fito. To wasu malaman sun ce ai ya aikata muguwar kaba'ira amma bai shafi azumi. Aka ce a'a, ya shafi azumi mana. Kuma ai ba hadisi kuka ba, ra'ayi ne. Haka azumi ya kare, ai manin ne ba a so ya fita. In ya fita ta hanyar jima'i ko ya fita ta hanyar wasa da hannu, ai duk dai laifi yayi. Kuma ya fitar dai da maniyin, kuma fitan maniyin ta irin wannan hanya shine da aka fitan mani hanyoyi ne guda huɗu. Akwai fitan mani na rashin lafiya. Mutum ba shi da lafiya ya samu larura sai ya dinga ganin mani ba tare da yayi wata sha'awa ko yayi wani abu ba, haka kawai yake fita. To kaga wannan bai shafi azumin sa ba. Na biyu, akwai fitan mani ta hanyar jin daɗi amma ba na al'ada ba, ko shan wahala tana iya fitar da mani. Wani ya taka wuta sai ga mani saboda tsabar jin zafi, wani kunama ta harbe shi sai da ya mani. Wani yana da ƙazuwa yana sosa ta saboda daɗin sosa ta sai mani ya fito. Wani ya hau doki yana sukuwa, jin daɗin sukuwa sai ya sa mani ya fito. To fuqaha'u suna ga wannan maniyin gaba ɗaya bai karya azumi ba, domin ba jin daɗi ne na al'ada ba, kuma ba abu ne da aka ganganta shi ba. Saboda haka wannan shine hanya ta biyu. Hanya ta uku, fitar mani ta hanyar jin daɗi amma ba saduwa ba. Ko misali mutumin da yake mulmula gabansa har ya fitar da mani, ko ya rungume wata mata yana shafa jikinta ya ji daɗi ya fitar da mani. Kaga wannan duk wannan ganganta fitar da mani ne, duk da ba jima'i aka yi ba, amma dai mani ya fita kuma an riga an aikata abin da bai dace ba, kuma azumi ya kare, kuma sai an yi kafara. Sannan na huɗu, fitar da mani ta hanyar jima'i. Shi jima'i ba sai mani ya fita ba. Mutuƙar mutum ya shigar da gabansa a cikin gaban matarsa, azumi ya kare. Kamar yadda wancan sahabi ya zo yana cewa ya halaka, annabi ya ce me ya halakar da kai? Ya ce na ji wa matata da rana ana azumin Ramadana. To aka ce je ya azumi 60, ya ce yo wanda ya kasa yin ɗaya ya karya ɗaya shi zai iya jera 60? Azumin fa na karya 30 ma an kasa jera shi balle 60. To je kaka ciyar da miskinai, ya ce ba shi da hali da sauransu, wanda za mu ji bayaninsa a gaba. Da haka ganganta fitar da mani yana cikin abin da yake karya azumi, wanda shine mazhabar jumhurin malamai, cewa wanda duk ya fitar da mani Da abin da ba jima'i ba, kamar amfani da hannu ko runguma ko makamantan wannan da nufin ya fitar da mani ɗin. To idan manin ya fita da gangan kuma yana sane, ya san azumi yake, azuminsa ya ɓaci, wajibi ne ya rama wannan azumin, wanda shi ne abin da jamhurin malamai suka faɗa, kamar yanzu a cikin Addurrul Mukhtar da Alqawaninul Fiqhiyya da Rawdatul Dalibina da Al'um da Al-Mughni da Kashaful Qina da kuma sauran littattafai na fiqhunmu na Malikiya, duk akwai wannan bayanin a ciki na ganganta fitar da mani.
Na'am. To malam, waɗansu kuma suna tambaya maziyi fa, shi kuma ya hukuncin fitarsa ga mai azumi?
To shi maziyi akwai maganganu biyu a kansa. Idan mutum ya fitar da maziyi, to wasu malaman sun ce inda tunani ne, kawai yayi tunanin mace ko yayi tunanin saduwa ko wani abu da ya gabansa ya tashi mazi ya fita, to wannan abin da zai yi shine zai rama azumi guda ɗaya. Kamar yadda malamin Risala ya faɗa. Wanda ya mazi zai rama azumi da in ya ganganta yi mani kuma kafara da qada'i ne a kansa. Duk da an samu Malam Ibn Hazm al-Andalusi, shi yana ga wanda ya fitar da mani ba ta hanyar jima'i ba, ya aikata dai ka tobara, ya yi babbar barna, amma a gurinsa wannan bai shafi azuminsa ba. Amma malamai ba su gamsu da wannan ra'ayin na Ibn Hazmin ba. Saboda haka abin da jamhurin malamai suka tafi a kai shi ake kafa hujja da shi, saboda hadisi ya zo, hadisi kudisi, cewa ya da'u ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu min ajali. Kaga Allah ya ce ya bar abincinsa, ya bar abin shansa, ya bar bin sha'awarsa saboda ni. To kaga sha'awar ai ba wai sai ta saduwa ba. A nan suka ce ya haɗa kowace irin sha'awa. Haka shi ma fitar da mani ta kowace hanya sha'awa ne. Kuma sannan akwai da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa fi buti ahadikum sadaqa. Mutum ya sadu da matarsa akwai sadaka. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, yanzu ɗayan mu ya je wa sha'awarsa, kaga anan fitar da mani suka kira sha'awa, sannan a bashi lada. Yace kuna ga in ya je ya wato sanya ta a haramun ba zai samu alhaki ba? Da haka mutum yayi tunani ko yayi duba sai mani wato ya fito, to anan shi ma hukuncinsa ɗaya, domin ai bai kamata mai azumi ya je ya dinga ganganta kallon mata ba ko da tasa ce, tunda ya san jarabtarsa aka yi dama da ya haƙuri da matar, to bai kamata a je ana kusantar juna har a kai ga an yi abin da aka yi ba, wanda yake ɓata azumi. To sannan niyyar fasa azumi ma tana cin abin da yake ɓata azumi. Haka idan mutum ya niyya ya fasa azumi shikenan, ware niyya da ƙuduri ya ɓata azumi, kamar da malamai suka faɗi wannan suka ijma'i akai. Sannan na takwas, ridda. Mutum ya yi ridda ya ce ya fita daga addinin musulunci. Wannan babu saɓani a wajen malamai cewa duk mutumin da ya ridda yana cikin azumi, to azuminsa ya ɓaci. Domin Allah ta'ala ce la in asharakata la yahbatanna amaluka wa may yakfur bil imani faqad habita amaluhu. Wanda duk ya kafirce wato ya ridda, to aikinsa ya ɓaci, ya ruguje. Kawai da malamai suke saɓani in ya tuba za a dawo masa da shi ko ba za a dawo da shi ba. Amma har alwala zaka ga a cikin babin abubuwan da suke wara alwala aka ce wariddatu da ridda. So mutum ya ridda yana azumi, azumin ya riga ya ruguje. To waɗannan su ne abubuwa guda takwas da sauran makamantansu wanda malamai suke kawowa akan su suke ɓata azumi.
Na'am. To Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ganar da mu ya kuma sa mu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Masu sauraro, duka-duka a nan muka zo ga ƙarshen shirin tambaya mabuɗin ilimi na wannan lokacin, inda malam ya tunatar da mu ko ya faɗakar da mu abubuwan da suke karya ko suke lalata azumi. A kasance tare da mu a lokaci na gaba inda insha Allah za mu kawo muku wani sabon shirin. Kafin sannan anan muke sallama da malam da cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da yake kawo muku shirin, a madadin kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da abokan aikin da suke ba da gudunmawa wajen ganin shirin ya kammala. Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
من مكة.